Kusakurai ne guda 99 daidai, wanda kowane ɗaya a cikinsu idan ka ɗauka ka dubi hukuncin ya isa a soke hukuncin da kotun ta yi. Don haka ina tabbatar maka wannan Court of Appeal ɗin za ta duba waɗannan kusakurai, kuma da girman Allah da ƙarfinsa za ta jingine wannan hukunci.
Yau an waye gari da wata takarda da ake ta yaɗawa cewa wai hukumar zaɓe ta ce ku je ku yi abin ku iku iku, ita babu ita a ɗaukar ƙara kan hukuncin da kotun sauran ƙararrakin zaɓe ta yi a Kano.
To, salamu alaikum. A ka san kullum muna faɗa shi inda ka samu mutane waɗanda suke ba sa ganin cewa mutunci wani abu ne, ba su ɗauki wato ba su da capacity kuma ba su da daraja, babu abin da ba za ka gani ba in kana mu'amala da su. Abin takaici ne da muka tashi da ganin wannan takarda, kuma abin ban mamaki a ce INEC su ma sun bari wayanda ba su da kishin ƙasa suna amfani da su da zumman cewa su ne suka ba da umarni kada a shigar da wannan ƙara. Idan ka duba notice of appeal ɗin da aka shigar, AB Mahmud SAN shine ya sa masa hannu, kuma AB Mahmud ɗin nan shine head of legal consortium na INEC gaba ɗaya na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka babu yadda za a yi AB Mahmud a caliber sa ya shigar da notice of appeal ba tare da izini na ita commission INEC ba. Da haka daga baya wasu marasa kishi su shiga su zo su ce lallai sai an janye, abin mamaki ne, abin ban takaici. Amma abin da yake da ban daɗi shine kamun aje ko ina, shi wanda ya rubuta takardar da kansa ya fito ya yi bayani cewa ba daidai ya yi ba, ya yi bayani ya kuma ma janye takardar da ya rubuta. Saboda haka mutane muna roƙo su kwantar da hankalinsu, wannan takarda ba ta da wani muhalli. Appeal ɗin da INEC suka shigar yana nan, kuma compilation na record ɗin nan an riga an gama shi. In Allah ya yarda ba da daɗewa ba su tribunal za su kai shi gaban Court of Appeal domin a saurari wannan appeal ɗin, kuma da izinin Allah muna tabbatarwa Court of Appeal, kamar yadda yau ta yi na Tarauni, za ta yi setting aside wannan hukunci domin cike yake da kusakurai kamar yadda kuka gani mun gabatar da su a cikin notice of appeal ɗin.
Wai idan ka ce ya janye, hakan na nufin kenan da har an mika shi wannan magana ta shiga kotu?
To ai shi ne ya faɗi cewa kamar yadda takardar ta rubuta ta ke kunshe cewa ya kai ta ita kotun tribunal. Amma mun bincika, ni da kaina kamar yau na yi ni a tribunal ɗin, sun tabbatar min cewa wannan takardar ma bai ma kawo ta tribunal ɗin ba. To amma a bayaninsa shi da kansa da ya yi wa mutane, kuma wanda ni personally ya gaya min, ya tura min ta WhatsApp cewa wannan takarda ya janye ta. Saboda haka shi sa nake amfani da kalmar da ya faɗa cewa ya janye wannan takarda.
Wai a matsayinka na masanin shari'a, idan an sami irin wannan dama, ita kotun sauran kararrakin zaɓe ake sanarwa ko kuma kotun ɗaukaka ƙara ake tafiya?
Eh, shine ai duk zaka ga abubuwan ba su da kai ba su da gindi. Tunda dai an riga an shigar da appeal ɗin, da kamata in ma suna da ƙorafi sai su bari sai an zo gaban kotun. Sai a yi bayani, sai su ce sun janye in ma janye wanne. Haka ake, akwai ƙa'idoji da muke bi na yadda ake canja lauya. Dole sai sabon wanda aka sako sai ya rubuto takarda wanda muke ce mata change of lawyer, ya bibiya motion, ya gabatar da shi a gaban kotu, ya ba wa wancan sassan shari'an a ji shi, sannan kotu ta faɗi ra'ayinta. To amma shi wannan a sabon salo, kamar yadda duk muke gani, ita shari'ar mu ta Kano ta zo da abubuwa waɗanda suke sababbi, saboda kamar yadda kullum nake faɗa, mun haɗu da mutane waɗanda ba su da integrity kwata-kwata, integrity ɗinsu kwata-kwata ba sa kallonsa. Shi yasa abubuwan namu ya zama cewa wasu iri. To amma muna tabbatarwa Allah yana tare da duk wanda yake da gaskiya, kuma muna tabbatar maku musamman magoya baya, addu'o'in da suke yi Allah yana karɓa.
Muna samun nasara in Allah da za mu samu nasara.
Ka yi maganar hukuncin da aka yi yau na Tarauni. Akwai abu magana da ake ta yaɗawa cewa ai hukuncin da kotun sauran karakin zaɓe ta yi, idan kun tafi gaba a ita kotun ɗaukar ƙara, ba magana sake gabatar da wasu shaidu. Ya wannan abin yake a shari'a?
To ai shi sa nake cewa shi ma yawanci rashin sani ne na mutane da suke ta faɗa, kuma kullum ba za ka hana mai ra'ayi ya faɗa ba a siyasance. Ita kotun shari'a, kamar yadda muka yi yanzu a Taraunin, ai kaga kusakuran kotun ita tribunal ɗin muka fito da su, kuma ita kotun appeal ɗin ta yadda da kanta, ta gamsu cewa kuskure ne, ta kuma soke cewa abin da kotun ta yi ba daidai ba ne. To a wannan ma ai ka gani, idan ka kalla cewa mun fito da kusakurai guda 99 wanda muka raba su gida uku, su INEC da nasu, shi wanda ake kara Excellency Abba Kabir Yusuf da nasa, sannan jam'iyya da nata. In ka haɗa su za ka samu kusakurai ne guda 99 daidai, wanda kowane ɗaya a cikinsu idan ka ɗauka ka dubi hukuncin ya isa a soke hukuncin da kotun ta yi. Don haka ina tabbatar maka wannan Court of Appeal ɗin za ta duba waɗannan kusakurai, kuma da girman Allah da ƙarfinsa za ta jingine wannan hukunci da
Wai abinda 'yan hamayyar ku suka rika shine batun cewa gabatar da shaida, wai kun bar kari tiranti bani tunda har ba ku gabatar ba a waccan kotu. Shin kana faɗin cewa a kotun da za a tafi ta gaba za ku sake gabatar da wasu shaidun ne?
Da ai shi ma rashin sanin shari'a ne. Idan ka kalli hukuncin, da a ce sun karanta hukuncin, ita kotun da kanta ta yarda cewa duk shaidun da suka gabatar ba su da amfani, ba za ta yi mu'amala da su ba. Ba wata magana shaida da kotun ta ɗauka. Ai in ka kalla abin da muke cewa, kotun ce da kanta ta shiga ɗaki kamar yadda suka faɗa, suka ce sun yi amfani da wani sashi da ya ba su dama su duba takardu kawai su yi hukunci. Saboda haka maganar shaida ai ba ta da wani muhalli a wannan shari'a. Sannan ka gane, shi a shari'a ta zaɓe kullum muna faɗa, ba yadda za a yi kai da aka yi zaɓe aka baka, aka ce ka ci zaɓe, kuma wai a ce wai kai ne za ka sake kawo shaida kuma ka tabbatar da cewa ka ci zaɓe. Presumption ɗin a doka shine duk sanda INEC ta gabatar da mutum ta ce wannan shine ya ci zaɓe, to a presumption ɗin shine wannan result ɗin da aka gabatar shine daidai. Kai da kake cewa ba daidai ba ne, kai ne za ka kawo shaida polling unit by polling unit. Sannan ne zaka, idan ka iya tabbatarwa, za ka shifting burden kamar yadda shari'a take, sai mu gabatar. Idan ka kalla ko a zaɓen shugaban ƙasa da kotun ƙararrakin ta yi watsi da shi, shaida ƙwaya ɗaya kawai suka kirawo, shi su APC ɗin shugaban ƙasa, wanda mu ma'ana mu shaida ɗaya muka kirawo. Saboda haka ba wani maganar rashin kiran shaida ko waye, duk wannan magana ce ta waɗanda ba su san shari'a ba da kuma mutanen da suke ba za ka rasa su su faɗa ba saboda wasu.
Amma wai don ka daɗa wayar da kai musamman ga magoya bayan ku, wasu na cewa wai lokacin da ita APC nan ta nemi cewa a bata dama ta je ta binciki waɗancan ƙuri'u da aka ce babu stamfi, ku me yasa ba ku nemi wannan dama ba? 'Yan jam'iyyar kuwa suna ɗan yin tsokaci akan wannan. Ban san wani bayani za ka yi akai ba.
Shi ma rashin fahimtar shari'a ne. Shi a shari'a a wrong guda biyu ba sa yin daidai. Ma'ana mu mu ce su ga nasu ba daidai ba ne, su ma su ce namu ba daidai ba ne, kaga duk gaba ɗaya an samu wrong kenan. Saboda haka mu idan mai hankali, duk wanda ya san shari'a ya sani cewa mu muna so mu ce kenan zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf ba daidai ba ne. Ai ba yi daidai da shari'a ba. Kullum ita shari'a ba wai abin da yake kai a tunaninka na hankali ko na yau da gobe take applying ba. Abin da shari'a take shine menene tanade-tanaden shari'a. Shi kullum lauya yake dubawa me shari'a ta ce akan abu, me ka'idojin da za a bi. Shin ita maganar wayannan ƙuri'un da kake kallo, babu inda a Electoral Act kwata-kwata aka ce sai an yi musu stamp ko an yi signing misali. Kuma idan ma an ce sai an yi, sashi na 63 ƙaramin kashi na biyu ya ba da amsa.
Wanda ita kanta tribunal ɗin ta yarda da haka in ka karanta judgment ɗin. Saboda haka, amma duk da haka tribunal ɗin ta tafi ta yi abin da ta. So a matsayinka na lauya, in ka zo, tun da ka san dokokin nan, menene zai sa kuma ka bi kai ma ka zo ka ce a ai abin da aka yi ba daidai ba ne? Wanda wani track ne wanda da mu ba masana shari'a ba ne sai mu fada cewa ai mu ma mun yarda cewa ai zaben ba daidai ba ne, saboda ga mu ma mun ciro wasu ballot papers wanda ba daidai ba. Kullum mutane su sani cewa shari'a daidai take da hankali, ba wai saɓanin hankali ba. Ni a gudu dole lauya abin da zai yi, he has to be guided by dokoki na shari'a. Idan kotu yanzu ta zo ta yi abin da yake bai daidai da shari'a ba, misali in ka duba, ai babu wani sashi da ita kanta tribunal ɗin ta dogara da shi wanda ya ce wai in babu date, babu signing, wai a soke ƙuri'a. Sashin da suka dogara da shi na 54 na Electoral Act magana yake yi akan result sheet, cewa duk result ɗin da aka zo aka shigar da shi from ECHA a polling unit, dole polling presiding officer ya sa masa hannu, in an yi rejecting ya counter sign. Is very very clear.
To a ƙarshe
Ba wai maganar ballot paper ba. Saboda haka wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da muka yi raising a notice of appeal, kuma ina tabbatar maka ba wai gazawa ba ce. Ina so in ƙara gaya maka cewa level mutanen da wato quality na lauyoyin da suka yi mana, wanda suka yi heading ɗin
Wato kwarewar lauyoyin da suka jagoranci shari'a ta ɓangaren ku.
da suka Shari'ar da muka shigar ya tsakaninmu, ba na so in ce domin mu a gurinmu duk lauya lauya ne, amma da ba don haka ba da sai in ce maka tsakaninmu da wanda su suka yi na APC ɗin kamar sama da ƙasa ne. Shi Chief Awomolo lauya ne ƙwararre mai ƙwarewar lamba SAN fiye da shekara 35. Wani ma a cikin waɗanda suka zo na APC ɗin, duk da SAN ɗinsa, ba a haife shi ba lokacin da shi yake SAN. Shi ne vice chairman na Body of Benchers, wanda Body of Benchers ɗin nan su ne suke regulating legal practice gaba ɗaya. Ba za ka zama lauya ba sai sun baka stampi. Shi ne vice president na wannan. Saboda haka ƙwarewar ta kai in ba za ka yi magana akan irin su Chief Owonikoko ba, wanda shi ne ma na biyu bayan Olanipekun da suka yi leading presidential petition. Duk suna cikin team ɗinmu da SAN sun kai guda tara. So duk ba za ka tara wa'annan ka ce wai ba su san ya kamata mu ma mu kawo a ballot papers ɗin APC ba. Duk abin da muka yi, mun yi ne yadda doka ta kamata ta yi, kuma ya kamata mutane su kalli record na me ya faru a ita shari'ar kamun su ɗau mataki. Record ɗin nan is very simple. In ka je tribunal ɗin ka nema, za su baka. Za ka ga yadda muka bi daki-daki bayan daki muka yi discrediting duka witnesses ɗin da suka kawo, yadda shi ne ya sa ma tribunal ɗin ta kasa yin amfani da kowane shaida ɗaya da suka gabatar, ta ɗau kanta ta zama ita ce alƙaliya, ita ce mai karin masu ƙara, kuma ta yi musu hukunci. So insha Allahu wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da muka yi raising, wanda da yardar Allah zai sa kotun hukuncin ɗaukaka ƙara ta jingine wannan hukunci da yardar Allah.